Kacallan Muhammadu Fulani, shugaban 'yan bindigar da ke ci gaba da iko da yankin Matazu na jihar Katsina. Mutumin da mai sauraro in baka manta ba, a watan da ya gabata ya sace tsohon daraktan yada labarai na rundunar sojan Najeriya, Major General Rabe Abubakar mai ritaya, tare da hallaka shi, shi da matarsa a lokacin da suke kan hanyar su ta tafiya jihar Katsina. A tattaunawarsa da ɗaya daga cikin mutanen da ke shiga tsakani da ake wa lakabi da Comrade a yankin na Matazu da ke jihar ta Katsina, ya bayyana cewa har yanzu fa yana kan bakansa cewa dole ne a saka masa yaransa mutum biyu da aka kama, ko kuma dai a cewar wannan kacallan 'yan bindiga, matsaloli ne babu iyaka za su ci gaba da biyo baya. A yayin tattaunawa ta wayar salula da wannan matashin Bafulatani kuma mai garkuwa da mutane, an dai jiyo yadda yake ci gaba da cika baki tare da barazanar komai zai iya faruwa ma damar dai ba a dawo masa da abin da ya kira shanunsa da kuma yaransa da rundunar sojan Najeriya ta kama ba.
Allah na nan mutum ya ci ne wata kwana.
To Allah ya sani duk irin ƙoƙari da fafutukar da na yi ta yi akan a zo a shirya zaman lafiya ya dawo a yankin nan, komai ya dawo a ɗora daga yadda aka yi. Amma kai mursisi ka koma gefe ɗaya ka ce a'a.
Kaɗan ma kun ka gani, na rantse da girman Allah, in dai haka mirsisi take ko in dai haka gwamnati take ba adalci ko, to ni yanzu ma abinda na ƙulla ga raina, in ba duk 'yan ƙauyukan gaba zan bi su duk in kama kashe su. Ai ka ji dai aikin da na yammacin in ko to 'yan jami'an ga duk za
Kai me ribar ka in ka je ka kashe wani, me ribar ka?
Menene riba ta? Ana zuwa ana bin mutane kullum, ana kore ma wasu dukiya. Yanzu a misali, menene riba? Kai ka taba ganin abun da ba sulhu a ce za a kwaci mutum da tsiya koko? Kai ku yanzu da aka turo jami'an ga suna ta yawon banza, ni da kun ka kama man yara, ba cewa ne a ban yara na ba in sako mutanen nan ba, ba kiyawa ne ba, ba kiyawa kun kai ba. Wallahi ma na kamo wasu waɗanda zan tabbatar mu da duniya, wallahi tallahi duk dama ba san na yi ƙarfin gwamnati ba. Yanzu ai akwai waɗanda nike bi ta gitin waɗanda zan kamo, tunda na ga jami'an ga su zo su kama toye ma mutane gidaje, suna kore ma mutane bisashe. Kai yanzu nan sauran shanunmu duk sun zo sun hahalbe su. To ai ka ga ba bidiya zan na lahiya ba. Ita dukiya mai ruwanta misali, in ma haka nan ne, tunda sun saba ki mana dukiya, ai su kora su cin mana. Menene na su zo su tadda bisashe duk su albe bisashe su kokkone mana gidaje? Ai duk duniya kowa ya san abun nan dai, kai kanka kwamidar bai haifaɗa mai ido a misali. Amma na fahimci.
Na sani, amma kai kanka su wa'ancan mutanen da kaje kana kashewa, su wa'ancan mutanen da kaje kana kashewa, me laifin su?
na fahimci Yawwa, laifin su su sun ka kira sun ka ce ga mutanen nan nan goye da matan nan, ai su suka ja an ka kashe matai.
Kai wa ya gaya maka? Kai wa ya gaya maka ya ce su ne suka kira?
A ni garanti gare ni, yan garin su suka kira ni. Ka san dai ai baya cewa duk faɗin yankin nan a ce babu waɗanda muke yi da su. Kai kanka ka sani a misali, ba zanne muke lahiya da su ba, da inda ba mu da tabbaci, ai da ka san ba mu zuwa mu yi masu hakan nan, su kaɗai ne a misali.
A Kacalla, ina ƙara tunatar da kai Ubangiji. Ka gane ko? Shi wannan kashe-kashen, a kashe can, a kashe nan, duka ba zai zama mafita ba.
Shi kuke biɗa ai. Inda ba shi kuke biɗa tun farko, ai da kun yi abu.
Ni inda za ka yi min adalci, ko da za ka kalubalanci kowa, ni ba za ka kalubalance ni ba. In dai har za ka yi min adalci.
Kana ji ina yanzu in zan tambaye ka tsakaninka da Allah, akwai jami'in tsaron da nike magana da shi in ba wanda zai bani bayanan sirri da wani abu wanda dai ta ɓangaren sasancin ga ai da kai he mani? Yanzu ni duk abun da aka yi ma a misali je kana san ba laifin ku ba ne, kuma inda kuna kai da ana yarda da shawarin ku da ba ai haka ba. Amma ai ku zan ga laifin ku a misali, tunda ku kuka gaza ba za yi ba, ko kun kai korafi a inda ya kamata ba za a saurari korafin ku. To wa zan je in yi ma kuka? Social media zan hau ina
Wato ka san me yasa kaga idan mun kai korafi ma, idan mun kai magana ka ba a sauraron mu? Saboda kai din ne an yi da kai akan ga yacce ake so a yi, kai din kaki. Mun yi da kai ga yanda ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a yi, kai din kaki.
Kenan
ku kai ka ce dole kai sai yanda kake so.
Wai zan tambaye ka dan girman Allah, menene laifin kama su Aminu da dukiya ta? I dukiya ta a matsayin mi an ka kama ta? Na tambaya a faɗi ma an kiya. Su Aminu na tambaya a matsayin mi an ka kama su, an ki a faɗa ma. A misali haka kaddan an kama man yara.
To wallahi tallahi ka san wake ɗaya ba Allah ba kuma ko yanzu in ba a sako su Aminu ba, wake ɗaya ba Allah ba. Billahi la billahi ilaha illa huwa, idan za a turo bataliya 1000, idan za a turo bataliya 1000, wallahi wallahi summa tallahi ban ji na gaji ba, ban ji gwiwoyina sun kare ba, sai radda na ga kunkuru ya bi ta kaina ya wuce, to daga ranar nan ina bar duniyan nan zan ji tsoro. Yo jami'in banza don uban shi wanda zai bi titi ya kama ihun banza ya wuce, to su gangaro mana su taho don uban su in ba mu dasa musu ba ma ba mai su biyo hanyoyin da ya kamata mana.
Yanzu baka tunanin duk waɗannan abubuwan da suke da kake yi, Allah baya jin daɗi, Allah baya farin ciki da waɗannan abubuwan da kake yi?
Allah bai jin daɗi, wa ya halicce ni? Allah ya halicce ni. Waɗanda nika yi wa ɗin wa ya halicce su? Allah. Duka al'amarin a wurin Allah yake. Allah ya sani kuma shi ya bani dama, kuma zalunta ta akai da ni da ku na ce duk wanda ya zalunci wani to Allah Ubangiji ya biya mai haƙƙin shi. In ni ke da haƙƙin ku to Allah ya gaggawa biya muku haƙƙin ku. In ku ke da haƙƙina, Allah Ubangiji ni ma ya biya man haƙƙina. To kuma tun yanzu ga nan kowa na gani, billahi la billahi la illa huwa, in dai ba a ban shanu na ba ko wallahi sun matallahi ƙananun hukumomin ga idan an yi noma shege nake duka ture batun wasa. Wanga hidima ni hankali na bai tashi ba, ban ji komi ba ko kaɗan, kamar an sha kamar karaɓi mota ka sha kanta ka ce ga mota da ganin ta za ta yi kuɗi ka wuce, haka na mai da wagga rigima. Yo rigima mun ma zan na Zamfara inda yi nan ma bala'i ballanta na da wagga rigima aikin banza wofi.
Ina ta kiran da nake kai maka, kiran da nake taimaka, kiran da nake taimaka, ina nuna maka ka ji tsoron ubangijin da ya halicce ka. Ka ji tsoron
Wai in ji tsoron ubangiji, in ji tsoron ubangijin da ya halicce ni, su yaran da aka kama ma a matsayin me suke? Ana nuhin kenan ba a sako su da dukiyata. A waɗi man dalilin da yasa an ka kama man dukiya.
Ka manta maganar da muka yi da kai, na ce maka ni in dai zaka samu rahamar Ubangiji, in dai zaka
Ba da Allah wannan kuma wannan magana, ni wannan magana banza na maida ta.
Ka samu rahamar Ubangiji ita ce magana banza, samu rahamar Ubangiji.
Rahama, na bi rahama da gudu.
Yanzu kai baka so ka samu rahamar Ubangiji kenan?
Eh, ban so in samu, ka tai ka faɗa ma Allah na ce ban so in
Ba sai na ga Ubangiji ba, Ubangiji yana tare da ni da kai duk inda muke, duk abin da muke Allah yana sanar da shi.
To, ai wannan rahama ka san ba hannun mutum take ba, hannun Allah take. Rahama kuma ai dukkan an ce kulli nafsin za'ikatun, duk mai rai mamaci ne, kuma Allah karimun rahimun ne, ko ba gaskiya ba? Ni da kake ganin kasun gurmin mai laifi ne, watakila ma kai he ka gama kahi ni zunubi.
Eh, dama ni ma mai zunubi ne, ni ma mai zunubi ne, amma ni na ga maka ni ina so kai ka shiga aljanna.
Ni dai shawarin da zan
Ina so kai ka shiga aljanna, ka gane? Ina so ni in shiga, ni kai ka shiga aljanna, ni in shiga wuta. Ni abin da nake so kenan.
To kai kada ka shiga aljanna, kada ka shiga wuta, kai ka shiga wuta, ni in shiga aljanna.
Eh, ni abin da nake so kenan.
A'a, wannan kuma baka yi kanka ta kirki, dukan mu dai Allah ya bamu.
Ni wallahi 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 in dai har yau kai zaka shiryu ka daina abubuwan da kake yi, mutane su zauna lafiya, wallahi na yadda, ni na yadda, ni na yadda Allah ya mun duk hukuncin da yake so. In dai har zaka bar mutane su zauna lafiya, zaka shiryu ka daina wannan abubuwan da mutane su zauna lafiya.
Kana ji kai Kana ji komere?
Ina jin ka.
Kana ji? Ina so da wannan abun, kaga dai kai a banza kake ganin laifi na, ni ma ina ganin laifinka. Daga kai hanni babu wanda ya isa ya yi, babu wanda ya isa ya hana, a misali kenan. Amma ni na isa in yi, na isa kuma in hana a yi. Amma kai a ɓangaren gwamnati baka isa ka hana ba, baka isa ka yi ka sa a yi ba. Kuma a banza zan kama ganin laihinka, kuma ni na san ban ganin laihinka, ya dai rashin fahimta a misali, ko ba gaskiya ba? To ka faɗi ma duk waɗanda ya kamata faɗi ma, idan har ana so a kai matsayin al'amarin nan, ni dai ƙorafi na yara na da dukiyata.
Na ce ka daina waɗannan abubuwan da kake yi, ka daina waɗannan kashe-kashen da kake yi, sai a zo a duba, a zo a zauna a tattauna kuma a ga me ya kamata.
Yanzu in ban don jami'an ga suka zo suka kama shirmen ga yaushe rabon da kaji an ƙara kai hari ba, har sati an ka ɗiba ba a yi kwana 30 ba a yi wata ba da
hari. Amma ai abin da yasa kaga ana wannan harin, mutuwar baba a hannunka. Mutuwar baba a hannunka da muka yi da kai ka bada shi kaki ya mutu a hannunka, duk shine soja ne, duk shine tunzura su ya bata musu da wannan abubuwan da suke yi.
To a hakan ma kuna da bakin yin magana kenan, da kenan ma misali da na kira na bada gawai haka ma bai tabbatar muku ma da ni mai son zaman lahiya bane. To da na sani ma billahi da billahi la illa huwa, in ban don arzikinka idan har na faɗi wannan gawai Ga ta ban so Allah ya man duniya da lahira, amma tun da ka kawo min wagga
Na gode, na gode, ina zuwa, kar ka rantse, kar ka rantse. Na gode arziki na da kace.